Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan da kuke ganin ta na biyun nan ita ce ake kira da gangar zomo. To gangar zomon nan an fi samun ta a jikin dutse ko haka cikin gona haka take fitowa, ba ta da irin wahala wajen samowa. Ita wannan gangar zomo da kuka ganta ana maganin farin jini da kasuwa da ɗaukaka da kiran jama'a a duk inda suke su zo. Ana wannan ayyukan da ita. Sannan wannan gangar zomo da kuka ganta kuma ana maganin ciwon hanta da ita, ana maganin ciwon shuga, hantan nan hepatitis A da B da C kowanne ana maganinta da shi. Sannan ana maganin ulcer mai kyau da shi. Sannan ita wannan gangar zomo da kuka ganta ana magance matsalar virus, kowane irin virus, hatta HIV ana maganinta da shi. Domin babu wata cuta wadda Allah ya saukar wadda bai saukar da maganinta ba, sai dai in mutum bai sani ba kawai bai sani ba. To alhamdulillah kuma a irin waɗannan magungunan da duk muka faɗa ɗin nan babu wanda ba a gwada ba, insha Allahu alhamdulillah kuma yayi. Musamman ɓarayin hawan jini kan wannan dama ita ta shahara ne akan wannan. To idan aka samo ta, magani na farko idan ka samo gangar zomo, in ka samo gangar zomo ka zo ka haɗa ta da alkamar tururuwa, ka haɗa ta da nonon kurciya da jiji, to in ka haɗa su ka daka, ka rubuta alƙari'atu malƙari'a, sai ka sa annasu ma adraka malƙari'a annasu, ana rubuta a ƙafa uku, sai a wanke, sai a samu turaren kamfani ko Binta Sudan ko ɗan duwala sai a yayyafa. Duk lokacin da za a fita kasuwa ko za a fita gurin harkar makaranta ko kuma za a fita wata sauga ko harkar siyasa ko wani abu, sai mutum ya turara jikinsa da shi bayan ya yi wanka. To insha Allahu in dai magana ne akan farin jini da jama'a, to insha Allahu za a samu farin jini da jama'a, kuma za a samu kuɗaɗe a hannun jama'a. Insha Allahu mutane za su dinga kawo maka alheri ta inda kake, ka inda ka sani da ma inda baka sani ba. Shi wannan magani ne na samun jama'a da kiran jama'a daga nahiyoyi. Haka idan ka zuba shi a wutar rushi, hayaƙin na tashi, kana kiran sunan wani mutum da kuke hulɗa da shi, ka ji daɗin mu'amala da shi kuma ya tafi ya barka, to insha Allahu Allah yakan dawo da shi cikin gaggawa. Allah yakan dawo maka da shi cikin gaggawa, ka ga ka samu wannan a gurin shi insha Allah. Shi ma wannan sirrin haka yake. Kuma don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Haka wanda yake da matsalar haihuwa ko matsalar al'ada tana yawan zuwa ta ƙi tsayawa, ko kuma wadda ya zamana ta samu ciki cikin ya kwanta, ko kuma wadda kwata-kwata ma ba ta samun haihuwar, walau abin nan ya zamana mafarki take na ruwa ko mafarkin jariri ko irin mafarkin namijin dare, ko Allah haka ya saukar mata da abin, domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. To Allah yana ƙaddara wa mutum, wani Allah yakan bashi ‘ya'ya mata, kaga dukkanin ‘ya'yan shi mata ne. Wani kuma Allah yakan ƙaddara kaga dukkanin ‘ya'yan shi maza ne. Wasu kuma Allah yakan ƙaddara sai kaga ‘ya'yan shi ya bashi maza da mata. Wani kuma Allah yakan ƙaddara ko mace ko namiji ya zamana kwata-kwata aƙimi, ana aƙimi wanda baya haihuwa. To insha Allahu dai kowanne ne daga ciki, insha Allahu idan mutum yana da buƙatuwa akan haihuwa wadda an yi an yi koko a'a ciki ya kwanta, to ana samun gangan zomo, sai a samu gyaɗa mai ƙwal uku, sai a samu ƙwala, sai a haɗa su sai a daka. Idan aka daka su, mace za ta dinga ɗiba tana zuba a cikin ruwan shayi Lipton kwana 3 bayan ta gama al'ada, kwana 3 kuma lokacin da take al'ada. To insha Allahu in dai wata mu'amalar aure ta haɗa ta da mijinta, bi iznillahi ta'ala a wannan watan ba zai fita ba in Allah ya yarda sai an samu haihuwa. Haka idan aka same su aka haɗa aka ba wa matar da ciki ya kwanta, to insha Allahu in dai ta sha, idan cikin na haihuwa ne za ta haife shi, in ba na haihuwa ba ne kuma za ta ɓarar da shi. Haka idan wata ajiya ne a cikin cikinta, insha Allahu nan take Allah zai jeho da abun, ko dutse ne ko batir ne ko gudan jini ne ko mene ne, insha Allahu nan take za a zubar da shi. Haka matar da take fama da infection, ƙaiƙayin gaba ko fitar farin ruwa da sauransu, in aka daka shi ta zuba a cikin nono tana sha, insha Allahu shi ma nan take Allah yakan ba ta lafiya.
Haka matar da miji ya juya mata bayan aka same su aka haɗa, ta haɗa su tare da kaucin rimi tana turaren tsugunno da shi, to ko da miji ya ƙaurace insha Allahu yana dawowa su ci gaba da mu'amalar aure insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Sannan wanda yake da dukkanin wani nau'i da ya shafi virus amma banda HIV, hawan jini, hepatitis A da B da C, ciwon shuga, da ƙaba ko haniya. To idan mutum ya samo wannan gangan zomon, ana haɗa ta da jeka da shi sai a daka. Idan aka daka bayan ya daku sosai, to mutum zai samu zoɓo sai ya dinga ɗiba yana zubawa yana dafawa. In aka dafa to za a sha yau safe da rana da daddare. Gobe ma za a dafa za a sha safe da rana da daddare. Jibi ma haka kwana 3. To insha Allahu kowanne iri ne daga cikin wannan ciwon da muka faɗa, to insha Allahu nan take ana warkewa da shi cikin yardar Allah. Wannan magani ne na virus, mujarrabin magani. Haka ga wanda Allah ya jarabta da cutar HIV, to idan aka samu wannan gangan zomo ana samun ture irin na kogin nan. Idan aka samo shi, za a haɗa da ƙyanƙyalashi sai a daka su. Idan aka daka su sai a kawo zoɓo sai a zuba su a tukunya. Bayan ya tafasa da minti 5 sai a kawo zoɓo sai a zuba. Shi ma ya tafasa da minti 5 sai a kawo man zaitun sai a zuba. Shi ma ya tafasa da minti 5, sai a kawo ɗan ganyen mazamfari sai a zuba. Idan aka zuba ko da minti 2 yayi sai a sauke. Idan aka sauke ba a zuba shi a cikin roba, sai dai kwano ko tasa ko dai wani abu da ba roba ba. To insha Allahu wanda yake da wannan damuwar yana shan tsawon kwana 7, insha Allahu daga nan zai dinga dai baƙin bahaya kuma zai dinga ganin yana baƙin fitsari. To insha Allahu daga nan ita wannan cuta an yi bankwana da ita har abada. Shi ma wannan insha Allahu mujarrabin maganin HIV ne, domin an jarraba dubban jama'a sun samu lafiya. Insha Allahu haka maganin yake. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.